Annabi bai ce dole sai lokaci kaza ba. In ka kalli makasudin za ka ga wato kamata yi a ba da zakar fidda kai tun daga 20 ga wata ko kuma ana gobe sallah, shi ya kamata. Domin idan ka bayar ran sallah ba wani abu da zai yi da abin da ka bashi. Zakar fidda kai ita ce mutum ya taimaki wani mutum talaka da abincin da zai ci ranar sallah, shine zakar fidda kai. Wato ka taimaka wa wani mutum da abincin da zai ci ranar sallah. Don haka yana da kyau tun daga farkon azumi ma a fara yin zakar fidda kai, aƙalla daga 1 ga wata har zuwa ƙarshen wata. Kamar yanzu ko daga 10 ga wata ne, ko daga 15 ga wata, ko daga 20, ba sai gobe ana gobe ba. Dalili saboda in ka ba mutum ana gobe ba shi da ikon da zai sarrafa yadda yake so. Ka ba shi dawa, wancan ya ba shi gero, wannan ya ba shi masara, wannan ya ba shi shinkafa, wannan ya ba shi wake. Kaga ƙila yana buƙatar ya siyar da wani ɓangare domin ya sai kayan miya. To kaga ka ba shi ana gobe sallah ko kuma ka ba shi ran sallah da safe, ai ba zai iya yin komai ba. Kamata a yi zakkar fidda kai tun daga 10 ga azumi ko kuma tun daga 20 ga azumi mutane su fara fitar da zakkar fidda kai, saboda su talakawa su samu damar yin tanadin abincin sallah. Abin da yasa ake yin zakkar fidda kai shine saboda talaka ya samu abin da zai ci shi ma ran sallah, gidansa ya ji daɗi. Shi yasa Annabi ya ce ku taimake su kada su dinga yawon neman abinci da safe ranar sallah. Da haka maƙasudin zakar fidda kai shine taimakawa talaka yadda zai samu abin da zai abincin sallah. Mutum zai fitarwa da kansa, ya fitarwa da matarsa da 'ya'yansa da iyayensa ma idan ba su da hali.
Da me ya kamata a fidda zakar fidda kai, malam?
Za ka yi zakar fidda kai da kuɗi, za ka yi da abinci, taliya, kuskus, shinkafa, wake, dawa, gero, masara, duk wani abu da zai amfani ga mutum za ka iya bashi, ko ka bashi kuɗi, ko ka bashi kayan abinci kamar masara, kamar shinkafa, kamar taliya, kamar makaroni, kamar kuskus, kamar indomi, kamar wake, duk wani abu za ka iya ba da shi a matsayin zakar fidda kai. Kai ko da biredi ne ran sallah kaga shi ne kake da shi, ka ba shi biredi ran sallah, shi ma yana da kyau.
Na'am. To malam, kamar iya ya kamata a fitar da zakar, ya za a fitar wa da ɗa ko mahaifiya ko mata?
To in abinci ne kaga kwano ɗaya na shinkafa, kwano ɗaya na dawa, kwano ɗaya na gero, kwano ɗaya na masara, kwano ɗaya na wake, kwano ɗaya na ibro, kwano ɗaya na alkama, kwano ɗaya na acca. Kwano guda za ka ɗiba ka bayar. Idan kuwa ba wannan ba ne, idan kamar taliya ce kaga za ka ba da kamar leda ɗaya ko leda biyu ko jaka ɗaya ko jaka biyu. Haka ma idan kuskus ne za ka iya ba da jaka ɗaya ko biyu. In kuɗi ne kuma za ka iya ba da naira 1,000 ko 2,000.
Ma'ana duk ɗa ɗaya sai ka ce 1,000.
Kowa, kowane mutum ɗaya Guda ɗaya.
In kuma taliya ce ita ma guda ɗaya.
In ma biredi ne misali kamar ranar sallah, misali kana da biredi da ran sallah ya zama da shi za ka ba mutum, sai ka ga cewar kowane mutum biredi nawa zai ci, zai ci biredi ɗaya, to sai ka ba shi biredi uku, kaga da rana da daddare da yamma kenan.
Malam, idan kuma kayan lambu mutum yake da shi a matsayin.
Idan kayan lambu ne kaga kamar cucumber abinci ce, kamar kankana abinci ne, sai ka iya ba da su. In ma ba ka da su sai ka ba da tumatiri ko tattasai ko abarba ko gwanda ko ayaba, abin duk da kake da shi, shi za ka bayar.
Tumatir. To malam, su wa ya kamata a bawa?
Za ka ba talaka ne wanda yake da buƙata.
Ma'ana maganar 'yan uwa fa da ake bawa ɗa ya bawa 'ya'yansa ko ƙannensa fa.
Idan 'ya'yan nan naka ba kai ne ya zama dole ka ci da su ba, sai ka ba su, amma idan ya zama dole kai za ka ci da su, talaka ne, in ka ba su ba ta yi ba.
To me ya fi halatta game da waɗanda za a bawa? Ya halatta ka bawa 'yan uwanka na kusa da kai ko idan akwai mabuƙata waɗanda ba 'yan uwanka ba su ya fi kamata ka bawa?
Kullum idan za ka yi zakka ko za ka yi kyauta ko za ka yi taimako, ka fara da 'yan uwanka na ɓangaren uwa da uba, sannan maƙotanka, sannan abokanka da aminanka.
Ma'ana wanda bai da aure shi ma ya halatta ya fitar da zakka?
Wanda ba shi da aure zai yi zakka ta fidda kai kamar yadda zai yi zakkar kuɗi, kamar kai.
Mata fa?
Mata ma ko mace ba ta da aure Za ta yi zakkar fidda kai kuma za ta yi zakka ta kuɗi tana da shi.
Ya ake biyan bashin zakkar fidda kai, musamman idan ɗa yana so ya yi wa iyayensa, ya zai yi?
Idan ya zamana mutum yana so ya yi iyayensa shine sai ya yi musu a ranar sallah, in bai samu dama ba duk lokacin da ya samu wadata koyaushe ne sai ya yi.
Wasu suna ganin da safe shine lokacin da ya fi kamata a ba da wannan zakka ta fidda kai, ana gab da gobe sallah ko ranar sallah. Akwai nassi game da muhimmancin haka?
Eh, a da can ana bayar da ita ne da safe kafin a fita idi, kamar yadda hadisi ya ce a bayar da ita kafin, amma annabi bai ayyana lokaci ba. Annabi bai ce dole sai lokaci kaza ba. In ka kalli makasudin za ka ga wato kamata ya yi a ba da zakar fidda kai tun daga 20 ga wata ko kuma ana gobe sallah, shi ya kamata. Domin idan ka bayar ran sallah ba wani abu da zai yi da abin da ka bashi. Amma babu laifi ka bashi. Wajibi dai ka ba da ita kafin ka tafi idi. Amma idan bayan ka dawo daga idi ka bayar, to wannan sadaka ka yi. Sai fa idan baka samu iko ba ne da zaka bayar sai bayan ka dawo daga idi sannan ka samu, to nan ba komai.
Ba zakka ba ce.
Amma kullum ya fi kyau in za a ba da zakar fidda kai tun daga 20 ga wata za a fara fitar da zakar fidda kai. Da kuma ana gobe sallah. Da duk iyayenmu da kakanninmu suna fitar da zakar fidda kai ne ran daren sallah ko ana jibi sallah. Amma farawa da safe wannan makara ce za ta sa ka bayar da safe.
Ga wanda bai bayar ba har aka dawo daga idi, ya matsayinsa yake kenan?
Idan da gangan ne yake bayarwa sai da daga idi, to kawai ya yi sadaka ne amma bai yi zakar fidda kai ba. Idan ko wani dalili ne ya hana shi ya bayar, kamar babu shi, ko kuma ya nemi abin ya rasa, ko kuma hankalinsa ya tafi wani wuri ya manta, sai dai daga idi ya tuna, to nan babu komai.
Idan ana irin wannan yanayi na matsin tattalin arziki, shin ana iya rage adadin yadda ake ba da zakkar ko kuwa ba a iya ragewa?
Kowane irin hali aka shiga ba za a rage daga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, kwano guda.
Na'am. Maganar bayarwar fa misali, za a iya badawa kafin lokacin 20 ga azumi?
Eh, za ka iya bayarwa tun daga 1 ga watan Ramadan ma za ka iya. Koyaushe ka dama za ka iya bayarwa har zuwa ana gobe sallah, har kuma zuwa ran sallah da safe, duk lokacin bayarwa ne.
Waɗanne abubuwa ne suke karya zakkar fidda kai ko kuma suke rusa ta?
Babu wani abu da yake karya ta ko yake rusa ta, babu.
Kamar a wurin awo malam, idan ya zamana mutum batun cika mudu yadda ya kamata bai cika ba, akwai kuskure?
To wannan kuma idan bai cika mudu ba wannan ya kuskure, amma ba za a ce zakarsa ba ta yi ba.
Muna godiya.
Tunda ana magana ne akan shin za ka zuba ne ka cike ka shafe ko za ka bar shi ya tsiri ne, duk wanda ka yayi.